Abin da nake so na nuna muku, waɗancan lokacin tunda su ne farkon duniya, an ce Annabi Adamu, ji wannan malami ya ce Annabi Adamu yana kwanciya a ƙasa. Da ya kwanta a ƙasa, amma da ya kwanta a ƙasa sai ya yi bacci, da ya yi bacci sai mafarki, da ya mafarki sai maniyi sai ya fita, da maniyi sai ya fita sai ya haɗu da ƙasa, da ya haɗu da ƙasa, to wannan maniyin shine aka fitar da Yajuju da Majuju. Sai ya ce amma kafin ya yi mafarkin, wannan mafarkin da ya yi ‘ya'yan Annabi Adamu ne, amma ba wanda ya haifa da Nana Hawwa'u ba. A wannan kwanciya barci da ya yi, maniyin da ya zuba da ƙasa ya haɗu da ƙasa shine aka yi, amma ba wa ‘ya'yan da ya haifa da Nana Hawwa'u ba. Ai ‘ya'yan da ya haifa da Nana Hawwa'u a malaman tarihi sun gaya mana akwai Ƙabila da Habila, ba mun ji ba? Ƙabila da Habila waɗannan da Nana Hawwa'u ne. Ai ɗayan da za a kashe shi a karatun baya ba ɗaya sai ta ce ban ga Habila ya dawo ba, Ƙabila ba za ka je ka dubo shi ba, ga yamma ya yi. Sai ya ce eh ma'adalla, yau zan fake da wannan abun, yau zan ɗauki. Sai ya ɗauki hadid, wani ƙarfe. An ce sai je samu ƙanin ya yi bacci irin da baccin magariba yamman nan, ga dabbobinsa yana kwance yana bacci, kawai sai kwala masa wannan ƙarfen, shine sai ya mutu. Ba mun karanta tarihin a baya ba? To ai wannan 'ya'yan Hawwa'u ne. To Yajuju wa Majuju kun ji inda suke. To wannan malamin ya tattauna wajen maganganu nashi irin nashi na scientist din shi Sheikh Muhammad Ibnu, wato Sheikh Muhammadu Ibnu Abbas Asbahani, ya ce shi abin da ya ce ai waɗannan 'ya'yan da aka haifa da Hawwa'u kafin wannan mafarki su ba sa yin wannan mafarki, amma mafarkin da Annabi Adamu ya yi shine farkon mafarki a duniya. To duk wanda aka haifa, 'ya'yan da aka zo aka haifa bayan ya yi wannan mafarkin, to shine zuri'an har tashin kiyama su ne za ka gani mutum ya yi mafarki. In ya yi mafarki to yana daga cikin tsatso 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 irin wannan. Ai ko a yanzu a irin al'umma akwai wanda kuma a cikin al'umman manzon Allah in bai yi mafarki kwana 3 ba, kwana na 5 zai yi mafarki. In bai yi mafarki na kwana 5 ba, a kwana 10 zai mafarki. In bai yi ba kwana 15 zai yi. Wani kowane wata sai ya mafarki. Akwai wani kuma wanda baya mafarki. Amma dai a taƙaice dai abinda nake so na baku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ana in kiyama ya kusa, duk mafarkin da mutum yake yi galibi mafarkin zai zama tabbacecce, galibi 100% mafi yawa zai zama gaskiya ne.